Ba gaskiya ba ne, ba wanda ya kawo min hari ko a gida ko a kan hanya, babu.
Wannan labarin na kai maka hari ya biyo bayan wasu kalamai da ake ganin kake masu zafi a baya-bayan nan kan hukumomin Najeriya. Kamar me yasa kake tsaurara kalamanka a baya-bayan nan?
Mu muke kamfen ɗin kafa wannan gwamnati na Muslim Muslim ticket. Mu muka lallashi al'umma, tunaninmu, yankinmu, al'ummarmu, addininmu, ƙasarmu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina, haraji a janye ta, a kuma janta tsaro. Yau ranar Alhamis, 1 ga watan 1, miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryam Isa 2026, wanda ya daidai da wato 12 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi muna hira da wannan tasha mai tarin albarka ta DCL mai tarin albarka na.
To Sheikh, kamar an ce an kai muku hari a nan gidanku, kamar ya labarin nan yake ne?
Babu wanda ya kai mana hari, ba wanda ya kawo min hari, lafiya ta lau, ba wanda ya kawo min hari, sam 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 sam. Ba wanda ya kawo min hari, ina zaune lami lafiya da ni da iyalaina da yan uwana da almajiraina. Ko yau na yi karatu bayan sallar asubahi, alhamdulillah. Ba wani abin da ya sami, lafiya ta lau.
To amma ka ga faifan bidiyo na TikTok da ke nuna cewa an kai maka hari ko a gidanka?
Mutane dai na ta kira na suna gaya min cewa wai an kawo min hari ko an tare na akan hanya. Wannan maganar ba gaskiya ba ne. Wannan maganar ba gaskiya ba ne. Ba wanda ya kawo min hari ko a gida ko akan hanya, babu.
To wannan labarin na kai maka hari ya biyo bayan wasu kalamai da ake ganin kake masu zafi a baya-bayan nan kan hukumomin Najeriya. Kamar me yasa kake tsaurara kalamanka a baya-bayan nan?
To abin da yasa nake tsaurara kalamai na a baya-baya, mun ɗauki tsawon lokaci. Mu muke kamfen ɗin kafa wannan gwamnati na Muslim Muslim ticket. Mu muka lallashi al'umma, tunaninmu, yankinmu, al'ummarmu, addininmu, ƙasarmu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake. Shugaban ƙasa Allah subhanahu ta'ala ya naɗa shi ne shugabanmu a Najeriya, da masu so da waɗanda ba su so shi Allah ya ƙaddari ya zama shugaba. Muka tallata su kuma ya samu matsala a bakin ya kamata a ce. Mun ba su uzuri, mun musu addu'a, mun roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke kusa da mu, waɗanda sai da yaddan su wannan abin zai tabbata. Idan ba su yadda ba wannan abu ba zai tabbata ba. To su ne muka bai uzuri, uzurin ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ne dalila muka ga ba mu da wani mataki da ya kamata mu ɗauka. Illa duk wanda ya je ya sa mana hannu mu shiga masifa, to shi ma idan ya zo za mu sa mishi namu hannun. Tunda kowa da yanayin hannun da Allah madaukakin sarki ya hore masa.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Halin da suka jefa al'umma na kuncin rayuwa, yanzu mu muna buƙatar tsaro. A tsare mu mutane jinsu, a tsare mu mutane dukiyarsu, a tsare mu mutane addininsu, a tsare mu mutane hankulansu, a tsare mu mutane nasabarsu. Kayan ke gaban waɗannan amana da Allah ya dora musu.
To yanzu kamar me kuke ganin ya kamata a yi ne, gashi an shiga sabuwar shekara ta 2026, me kuke ganin ya kamata a yi ne don a gyara Najeriya nan?
Ai abin da a gyara Najeriya abubuwa ne da ya shafi shugabanni da su talakawa. Mu mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu ta'ala ya zo da kasan mu lafiya. Kuma duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina, haraji a janye ta, a kuma janta tsaro, a gyara asibitoci, a gyara maka, sa'annan kuma a taimaki 'yan kasuwa da sauran haƙoƙin al'umma da ke kayan.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.